Bismillahir Rahmanir Rahim. Nurin Rahman kashi na 13. Tana ƙoƙarin shiga ɗakin ta ji an jawo ta an ɗauke ta da mari. Juyawa ta yi hannunta kan kuncinta inda marin ya soka. So take ta ga wanda ya mare ta a cikin gidan ubanta. Da mamaki take kallon ta baki buɗe ta ce, "Menene dalilin ki?" "Sorry," shine abin da ta ce kawai tare da ƙasa da kanta. "Sorry for what?" ta tambaye ta cike da mamaki. Ta buɗe baki za ta yi magana ta hango Fayaz yana takowa ta bayan Nur. Sharar kwalla ta fara ta ce, "I just hate you, Nur, na tsane ki. A rayuwarki baki taɓa son ci gabana. Kullum baki da buri da ya wuce ki raba ni da abin da nake so tun muna yara. Har yanzu wannan halin naki bai canza ba. Sannan Fayaz ɗin ma da kika ga ina so, sai da kika san yadda kika yi kika raba ni da shi. Na yi haƙuri amma yanzu ba zan jure ba. Ki san cewa ai yayana suna da HIV and kuma ke matarsa ce, babu yadda za a yi kice baki da shi. Nan baki na da naki kika ce sai kin sama maza 20." Baki ta riƙe, hawa yana bin kuncinta wanda bata san zuwansu ba. Ba marin ki mata zafi ba, ƙazafin ne ya mata zafi. Jawo Nur baya Fayaz yayi ta dawo kusa da shi sosai kafin ya kalle ta ya ce, "Baby, wace ce wannan ɗin?" Jan hancinta ta yi ta ce, "Farhana, idan wannan wani wasa ne kike yi ki bari saboda it's not funny at all." Babu wasa ai a zancen ta, munafuka. A tare suka juya suka mai da kallon su kan yaya Nas da ya shigo yana wani irin makirin murmushi. "Eh, kin san ai ina da HIV ɗin, na sani kin sani, amma kika kifa ciki saboda ke dai muguwa ce." Mota Farhana ta ji za ta yi, Fayaz ya ture ta bayansa ya ɗauke ta da mari. Da wani huci yaya Nas ya yo kansa amma sai ya ji an riƙo ta baya. Muhammad Awwal ne wanda duk abin da ya faru a idanunsa, dan ya biyo Nur ne ya ga ta shiga gun Fayaz ɗin ko bata je ba, jira yake ya ga gudun ruwansu. "Cikani mo, kana gani ai marin Farhana yayi, how dare he?" Da ɓacin rai Muhammad Awwal ya ce, "Ka gode wa Allah shi ya mare ta ba ni ba, dan da ni na mare ta za ta iya daina gani wallahi. Sha sha sha, mahaukaciya, sakarya wadda bata san inda yake mata ciwo ba." Faɗa ba sai ya dawo tsakanin Nas da Muhammad ba. Fayaz na ƙoƙarin raba su Baba da Abba da suka dawo gida don cin abinci tare kasancewar ranar Juma'a ce. Da mamaki suka tarar da yaran nasa suna dukan juna kamar yara kamar yara. Fayaz yana ƙoƙarin raba su inda Nur babu abin da take sai kuka. Farhana ma kukan take amma nata ya fi karkata ga zagin da Muhammad Awal ya yi mata. Zaune suke a falon baƙi, ran kowa a ɓace, kar ma a ce Muhammad. So yayi a bar shi ya karya Nas dan dama a cike yake da shi. "Za ku iya mana bayanin abin da ya faru, abin da kuma ya haddasa faɗa cikin gida gaban ƙannenku kamar yara? Kai ko yara ne masu nutsuwa ba za su yi abin da kuka yi ba." Fayaz ya zayyana musu abin da ya faru. Cike da mamaki Abba ya ce, "Yaya aka ba mu san kana da sida ba, Nasiru, sai da auren Nur ya taso?" "Eh Abba, ai shi yasa na so ta dawo gidanta mu ci gaba da rufa ma juna asiri, tunda ta san ai ina da ita kuma ita ma tana da ita." Kuka Nur wadda tunda suka shigo dama take sharar kwalla ta fashe da shi ta ce, "Wallahi Abba ƙarya yake yi, kawai baya so na da alheri ne. Wallahi ƙarya yake yi, ni ba ni da HIV." Fayaz da tunda aka fara abin ya san da ba burbushin ƙarya a zancen Nur ya katse ta ta hanyar cewa, "Ai baba, bana ganin akwai matsala. Sai a yi gwaji tunda abin ya zo da haka. Shi Malam Nasir ya ce yana da ita, sannan ko da Nur tana da ita ni zan aure ta na ɗora ta kan magani har ta warke. Dan yanzu zamani ya ci gaba, idan kana shan magani kan ƙa'ida kana warkewa." "Kana nufin za ta shafa maka ne kai ma ka hau kan maganin?" Nas ya faɗa cike da haushin Fayaz. "A'a, ba haka nake nufi ba Malam Nasiru. Za mu kiyaye ne, ni zan iya jiran ta har ta warke, sannan idan ma na ɗiba ai ba komai, za mu sha maganin akan ka'ida." Baba ne ya gyara murya ya ce, "Kamar yadda Fayaz ya suggested a je a yi gwaji, haka za a yi. Dama dole za su je su yi na genotype da HIV ɗin duka, sai a je a yi ranar Monday." Cikin ladabi Fayaz ya ce, "Ai baba, ko gobe ma za a iya yi, akwai abokina yana da asibitin kuɗi, sai mu je tunda abin ya zo cikin gaggawa. In ya so ran Monday sai ka tura mu gurin likitan da ka yarda da shi, tunda wannan dai abokina ne." Cikin yaba hankalinsa baba ya ce, Idan da inda za a yi ɗin goben ai sai a yi, an na yarda da kai, wanda za ku yi ma ai zai wadatar, ku shirya gobe sai ku je da Muhammadu Awwal." "Banda ni za a na sai banda ni na za a?" ya sai tambaya yana faman zara ido. "Eh, banda kai. Idan muka samu ita lafiyar ta kalau, kai can ka ji ciwon ya kashe ka." Abba ya bashi amsa sannan ya mai da kallonsa kan Farhana wadda ta yi tsamo tsamo tana da na sanin shiga wannan abin ya ce, "Ke kuma za ki yi bayanin inda Nur ta faɗa miki tana da sida muddin aka je aka yi gwajin bata da ita. Ku tashi ku je." Jiya da Fayaz ya zo su gana da Nur amma abin ya ci tura don ta ƙi yarda, babu abin da take a ɗakin mami sai ruzar kuka tana cewa, "Mami, mini Farhana za ta yi ma haka? I can understand when it comes to Yaya Nas, amma mami, Farhana mai na taɓa yi mata?"
Lallashinta mami take akan Allah na tare da mai gaskiya. Tsaki Muhammad Awal ya ce, "A haka zan aure ta? Allah ya kiyaye, wallahi ko da mata za su ƙare ba zan auri wannan yarinyar ba ballagaza." Ko da Farhana ta koma gida, kuka ta saka wa Ummi wadda ke cewa, "Ke me hakan, an dace ko ba a dace ba? Ai wallahi Nur ba ta sake aure ba idan ina duniya, ke ko na fara baki ba." Kukan ta ci gaba ta ce, "Ummi, ni da ke da Yanas kun cuce ni, dan dan sauran mutuncin nawa ma da yamo ɗin yake gani ya bari. Baki ji zagin da ya yi mun ba. Ni wallahi da na san cewa haka zai faru tun farko ba zan shiga ba. Ke kanki kin san dan kin ce zaki san yadda zaki yaya mo ya aure ni yasa na muku abin da kuke so. Amma aikin sa Nur bata cancanci na mata haka ba. And addition to this, Abba ya ce sai na gane kurina idan aka gane ƙarya nake." Wani kukan ta sake rushewa da shi. Tsaki Ummi ta yi, ki ar ko da a ce sun ɗau mataki, at least an sa wa mai auren nata shakku, ke dai kawai ki zuba min ido. Washe gari da wuri Fayaz ya shirya cikin black kaftan wanda suka daɗa fito da haskensa sosai, kansa kuma ɗauke da baƙar hula. Saukowa yake daga kan steps yana ɗaura agogonsa a tsintsiyar hannu. Cikin early morning masifa ya jiyo muryar Umma a bayansa tana cewa, "Gidan uwar wa zaka je?" Jiyowa ya ce, "Umma, kin san fa ni yawo ba abuna bane, zamu je ɗaurin auren cousin ɗin Imran ne fa." Kaɗa kai ta yi. "Ka je ka dawo, Allah ya sa abin da nake jin kishin kishin ba gaskiya bane, dan idan gaskiya ne wallahi daga kai har dagin din naka gidan nan sai yayi muku zaɓi." Rabe su ta wuce tana ƙwala ma Udaisa kira. Ko da ya je gidan su Nur, already sun riga sun shirya, shi kawai suke jira. Dan satar kallon Nur yake wadda tsaf niqab ta saka niqab, sannan ta saka bakin shade wanda yana gani ya tabbatar masa ta sha kuka ne. Bakar idanun Muhammad ya riƙo hannunta ya murza a hankali in a way of comforting someone. Wani hawaye ta ji ya sake zubo mata, da sauri ta janye hannunta lokacin da suka jiyo muryar Muhammad yana cewa, "Tsuntsaye, ina da abin yi. Yau ɗin nan fa ku zo mu wuce, kunya ta nema ba kwa ji yanzu. Allah da ya shirye ku." Kunya ce ta kama Nur, amma Fayaz kuwa ko a jikinsa. Dan shi ba wani kunyan Muhammad Awal yake ba. "Ka bar na lallaɓa matana," shine kawai abin da ya ce. Shigowa mota ta yi da sauri tana jinjina rashin kunyansa. Lokacin da suka isa asibitin, kai tsaye ofis ɗin Dr. Salim suka shiga da jagorarsa. Salim da yake kallon katafaren window ɗinsa da yake basa view ɗin garden yana sipping black tea ne a hannunsa, ya ce, "Na dai faɗa maka ka daina shigo min ofis baka yi knocking ba, kar dai ka yi mugun gamo wataran." Ba tare da ya juba don ya san Fayaz ɗin ne, ba sai an faɗa masa ba. "To ɗan iskan likita, tare da sirikina da matata nake, sai ka kama bakinka." Kwari ya yi jin ya ce sirikinsa, don har ga Allah ya ɗau mahaifin Nur ne. Da sauri ya juyo yana aje cup ɗin yana, "Ina kwana?" Dariya suka sa har da Nur da take cikin niƙab. Tsaki Salim yayi ya ce, "Ba baka haɗu ba." Miƙa ma Muhammad Awwal hannu yayi suka gaisa, sannan ya kalli Nur wadda fuskar take rufe. "Amaryan mahala, ana mana ruwar fuskar ne, to babu komai, za mu zo har gida ne. Kaga ka mana abin da ya kawo mu, ina ɗaya ɗan iskan gynecologist ɗin. Wai Imran har yau bai shigo ba, ka san dai dole muke zuwa weekend ɗin, yanzu dai mu je lab." Awa 1:30 suka ɗauka aka kammala komai aka ba su result. Ba wanda ya buɗe daga nata har na Fayaz ɗin, dan ya ce zai fi kyau a kai masu Abba ne su buɗe. Hakan kuwa aka yi. Hankalin kowa a tashe, kar ma a ce Abba addu'a yake Allah ya sa ƙarya ne, dan idan ya zama gaskiya ba zai taɓa yafe ma kansa ba. Buɗe result ɗin Fayaz Baba ya fara yi. Ya ce, "Babu HIV, blood group O, genotype AA." Na Nur ya buɗe wadda sai da gabanta ya faɗi, duk da kuwa ta san komai ƙarya ne. "Blood group B plus, genotype AA, babu HIV." Hamdala Abba wanda sai da ya fito fili, sannan ya kalli Nas ya yi tsuru-tsuru ya ce, "Don ubanka kai kaɗai kake da ita kuma kai kaɗai za ta kashe." "Ni ma dai to zancen gaskiya ban da ita Abba. Kawai dai ɗan siddabaru ne da dabaru. Dama don amaryanmu da matana ne, kuma wallahi sai an bani matata." Salati Abba ya yi kansa har yana ƙoƙarin faɗuwa. Da sauri Baba ya taro sa yana cewa, "Kar ka illata kanka Umar akan yaro." Ƙasa ya da kanshi ya ce, "Yaya, wallahi kunyar ka nake ji. Na kasa ba ma yara na tarbiyyar da ta kamata." Kallonsa mai ya mayar kan Farhana ya ce, "Saura ke." Kuka ta sa ta yi bayan kujerar Baba Alhaji tana cewa, "Wallahi Abba, Ummi ce ta sani, ta ce wai za ta sa na auri yayan mu, ni kuma saboda ina son shi ya sa na yi." "Ai kuwa zaki mutu baki auri ba," Muhammad Awwal ya tsinci kansa da faɗa. Riƙe hannun Abba Babe ya ce, "Umar, kwantar da hankalinka, ni ban riƙe komai a raina ba. Yaran yanzu ne, ka haife su baka haifi halinsa ba. Babu komai, kuma ban so ka je ka ci zarafin matarka akan wannan abin, na san halinka ya wuce. Auren Fayaz da Nur ne kamar an yi an gama insha Allahu."
Sannan Malam Nasiru, a kiyaye, ban san a sake makamancin haka. Dama ce an baka kayi watsi da ita. Ganin Umma cikin ɗakinsa ba ƙaramin faɗar masa daga baya yi ba, dan shi har ga Allah yana tsoron fitinar ta. Gashi Daddy ya ce muddin yana son Nur ta zama tasa, dole ya ja bakinsa ya yi shiru har a ɗaura masa aure. Bai so hakan ba, amma babu yadda za a yi, dan har ga Allah yana son Nur, baya tunanin zai iya rabuwa da ita. Gashi kuma on the other hand Ummansa ce wadda baya ƙaunar fushinta ko daidai da ƙwayar zarra. Ko kar na shigo ne? Naga kana min wani irin kallo, Fayaz. Rufe system ɗinsa da yake aiki ya ce, "A Umma, haba, ke ma kin san babu yadda za a yi na yi refusing ɗinki. Kawai na yi mamaki ne saboda na ga kin kwana biyu baki shigo ɗaki na ba." Shigowa ta ta zauna kan cushion ta ce, "Yaya za a yi na shiga ɗakin wanda baya jin magana ta?" Tasowa ya daga gadon da yake ya dawo kan cushion ɗin da take, ya riƙe hannunta tare da shagwaɓa fuska ya ce, "Umma, ba fa ƙin maganan ki nake ba, kawai dai Umma na ne yanzu ba ta so na, ba ta son abin da nake so and it hurts a lot." Ni Fayaz ban taɓa ƙin abin da kake so ba sai wannan karan, kuma shi ma ka san ai da dalili. Haba, baka taɓa aure ba fa, sannan ka san yadda nake da burin aurenka, sannan a ce rana tsaka ka ce zaka auri wadda ta taɓa aure. Ƙasa da kansa dan baya jin daɗin ƙiyayyar Umma ɗin ga Nur dan kawai ta taɓa yin aure ta fito. "Amma Umma, idan na ce miki Nur rayuwa ta ce fa, wallahi ina son ta sosai, irin son da ban ma san da shi ba. Dan Allah Umma, ki rufa min asiri, ki bani blessings ɗinki." Tashi ta cikin fushi ta ce, "Sai kuma ka yi ta yi ai yaro. Sannan ina jin wani kishin kishin na cewa daɗin ka sun je gidan su Nur. Fayaz, don't outsmart me, dan dukan ku ba za ku so fushi na ba, na faɗa muku." "Umma, aikan baki ji daga bakin source ɗin gaskiya ba." Ya so faɗa mata, amma ganin cewa za ta masa danja ya sa dole ya ji maganar Daddy ya ja bakinsa ya yi gum. Fita ta yi tana kaɗa kai. "Allah ya sa." Ajiyan zuciya ya sauke. "Ha, Umma, I don't wanna do this, but I will have to, forgive me." A cikin masallacin Umar bin Khattab yake, kowane musulmi ka gani ya ba da dukkan nutsuwarsa ne wajen karɓar sallar Juma'a. Bayan idar da sallah ne mutum uku suka ba da sanarwar ɗaurin auren su, cikinsu kuwa har da Abba. Bayan an yi guda biyu da suka rage ne aka ɗaura auren Nurul Rahman da Muktar Dala da Umar Fayaz Umar Saraki, inda aka ɗaura aka shaida da ya biya sadakinsa na ₦150,000. Bayan an gama ɗaurawa ne aka rarraba alawa da goro. Kowa da ya halarci gurin na ta sanya alheri da yi ma ma'auratan fatan zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Kallo ɗaya za ka yi ma ango Fayaz wanda yake cikin farar getna wadda ta ci ɗinkin babbar riga, ka san yana cikin ɗumbin farin ciki, dan bakinsa gaba ɗaya ya ƙirfewa. Zungurarsa Imran ya ce, "Ango, ka ɗan ringa rufe bakin nan dan Allah, kar kowa ya san cewa sabon shiga ne, easy mana." Bai kula su ba dan yau duk iskancinsu ba zai kula su ba. Bangaren amarya kuwa, tunda su baba suka dawo aka shaida mata an ɗaura, ta ji gaba ɗaya ba za ma ta iya fasalta irin halin da take ciki ba. Kiranta Baba Alhaji yayi, hijab ɗinta ta saka ta fita falon baban. Tare ta tarar da baba da Abba, zama ta ta gaishe su cikin ladabi. Baba ne ya fara magana ta hanyar cewa, "Nur, Allah ya miki albarka. Ba wani da wani abu a rayuwar nan da zan miki fiye da saka miki albarka. Ke yarinya ce ta gari, sannan mai bin maganar iyayenta. Mun yi miki ba daidai ba, amma insha Allahu ni ina ji a jikina cewa ƙarshen matsalar da kike nan. Sannan biyayyar da kika yi a baya wadda bata biya ba, amma kar ki damu, ba dole sai abin da kika yi biyayya ba ne zaka gari ba. A wani gurin daban zaka ga ribar abin. Sannan insha Allahu a wannan auren zaki ga ribar biyayyar da kika yi a baya. Hajiya Kaka ta kira ɗazu, ƙafarta ce ta motsa, shi yasa bata samu damar zuwa ba. Amma duba da abin bana na farko ba ne yasa na sanar da ita, ba ma sai ta turo ba, tunda ba wani taro da za a yi a gidan. Insha Allahu abbanki da kanshi anjima zai kai ki har ɗakin mijinki. Ki yi haƙuri, ki yi biyayya wanda na san kina da ita, amma ki ƙara a kanta. Ki yi haƙuri a zaman da zaki na aure, saboda shi aure da kika gani ɗan biyayya ne. Ki zauna da mijinki da 'yan uwansa lafiya, ki girmama 'yan uwansa, ki zamto mai yi masa addu'a da shi da iyayensa da naki baki ɗaya. Ki riƙe addu'a don ita ce makaman mumini. Ki riƙe azkar, kar ki yi wasa da shi. Wannan ba aurenki ne na farko ba, duk abin da zan faɗa miki tishi ne. Allah ya ma aurenki albarka, da abbanki nan na san shi ma zai miki ɗan jan kunne." "Ni ai yaya, duk wani abu da zan faɗa ka riga da ka faɗa. Ina cikin farin ciki mara misaltuwa wanda ban ma san ta yaya zan fara kwatance ba. Allah ya baki farin ciki mai ƙarko Nur. Ke ta daban ce, Allah ya miki albarka. Tashi ki je." Goya hawayen da yake sauko son saukar mata ta yi, tana ta fita a falon tana jin ƙaunar iyayen nata. Ɗakin mami ta shiga direct. Zaune ta tarar da Muhammadu Awwal a ɗakin, wanda daga gani wata muhimmiyar magana suke. Kallonsa ya mayar kan Nur ya ce, "So an yi ɗoɗar kamar ba ita ba."
Dan dariya mami ta yi ta ce, "Kai dai baka rabo da tsokana, ga tsurku kasa a gaba." Ita kaɗai ta san gyaran da ta yi ma Nur ɗin, duk da kuwa a sati ɗaya ne. Dama can bata sake da ba ma yaranta ɗan abin da ba zai cutar da su ba. Cike da bala'i ta kalli sweet ɗin da goron da dabinon da Daddy ya ajiye kan gadon ta ce, "Daddyn Fayaz, ni fa kamar ban ji abin da ka ce ba. Ka ce ga kayan ɗaurin auren Fayaz, wani Fayaz ɗin? Kuma da wani ɗan uwan Fayaz a cikin da wani ɗan uwan Fayaz ɗin ne a cikin garin, ko kuma da akwai wani dai ɗan uwan mu Fayaz wanda ban sani ba?" Murmushi yana cire babbar rigar da ke jikinsa ya ce, "Fayaz dai naki yau aka ɗaura aurensa da bazawarar nan da baki so. Alhamdulillah, baki ga yadda ɗaurin auren ya jama'a ba. Daɗin ɗaurin aure ranar Juma'a kenan." Wata irin dariya ta saka ta ce, "Ni ko ni dai aka yi wa haka ko? Ni Kaltuma aka yi wa wannan cin kashin? To wallahi da Fayaz ɗin da ita kanta yarinyar sai sun ci uwarsu. Habawa a manta ni kai. Haba haba Umar, ka manta wace ce ni? Sai an gane an mun ba daidai ba. Udaisa kuma kamar ya aure ta ya gama ne. Zaka ce na faɗa maka, kuma duk wanda ya ci tuwo da ni ai miya ya sha, kuma mata dai bai isa ya kawo ta gidan nan ba." Dan murmushin daɗi ya ce, "Eh, ba zai kawo ta nan ba. Dama kin san yaron naki akwai ƙoƙari, ai ya siya gida a nan Evans Estate. Baki ga gidan ba gwanin ban sha'awa. Ga estate ɗin abin kyau sai ma kin ji. Da yayi niyyar kai mu ne, amma kika ce baki yarda da auren ba, to dama bai gama biyan kuɗin ba, sai na ɗauke masa lefe. Da yake iyayenta ba masu son biɗa ba ne, sun ce a bar ya bar lefen ma, amma ba za su hana shi yi mata kaya ba, amma ya yi mata idan ta je gidansa. Ba ki ga yadda aka cika mata akwatuna da kaya masu kyau da tsada ba? Wane wata budurwar ki dai abin ba a magana sai kin gani. In taƙaice miki magana ma, an jima kaɗan za a kai mai ita gida. Bazawara da saurayi abin gwanin daɗi. Shi ma zuwa gobe ya zama bazawari dan ya tashi a saurayi. Allah dai ya ɗauke musu idanun maƙiya, amin." Bata kula shi ba dan idan ta yi magana za ta iya sauko ashar, kuma las abin da za ta ma mai gidan nata kuwa shine zagi. Kamar guguwa haka ta tashi ta fita a falon, ranta kamar gawayi. In dai ita ce to wallahi aje zuwa za ta rera masa irin waƙar da ya rera mata lokacin da ta raba Fayaz da Nur, kuma shi ma Fayaz ɗin zai zo ya same ta. A falo ta tarar da Udaisa tana shan chocolate. Wani tsaki ta saka mai ƙarfi. Jiyowa Udaisa ta ce, "A'a Honorable Umma, wa ya taɓa ki? Uwarki ce Dijan Sudan don ubanki." Fu ta shige ɗaki inda Udaisa ta sa dariya don ta san akan auren da ta tsinci labari yanzu Umma ɗin ke fushi. Da yamma guraren ƙarfe 4:30 Abba ya ɗauki Nur a motarsa don kai ta ɗakin mijinta. Ta sha kuka rabuwa da gida, ga kuma rashin jin daɗin cewar auren da ta faɗa ma iyayenta don soyayya ba haka ba ne ba. Sannan idan ta tuna nan da wata 5 ko 6 za ta dawo musu gida, sai wani rashin daɗi ya sake kama ta, musamman idan tana tuno irin farin cikin da ke tattare da su akan wannan auren. Amma komai ya faru yana da dalilinsa, sannan ta san solution zai zo mata kamar yadda solution ɗin auren ya zo mata. Abba ya shigar da ita har cikin falonta bayan ya umarce ta kan ta shiga da bismillah da siha ya kuma yi mata sosai kafin ya tafi. Bayan tafiyar sa ne Udaisa ta zo, wadda Fayaz ya sa ta zo a ɓoye ba tare da sanin Umma ba. Dan tunda Muhammad Awal ya sanar masa Nur fa ita kaɗai aka kai ba ƙawaye, don haka ya sa ya tura Udais. To masu sauraro, a nan za mu kana ku kasance da ni a kashi na 14 domin jin yadda wannan labarin zai kaya.